Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani namijin ƙoƙari da jami'an tsaron ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu, inda dai suka samu nasarar kama wasu tarin bindigogi da albarusai a wani iyaka da ƙasar ta Najeriya, a bisa irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke yi. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda zakwakuran 'yan sandan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar su ma dai suka samu nasarar kama wasu 'yan bindiga a iyakar ƙasar da Najeriya. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin wani mummunan arangama da ya sake barkewa a yankin na Tilaberi tsakanin sojojin ƙasar ta Nijar da kuma 'yan tada ƙayan baya. Sannan kuma haka zalika dai za ku ji irin yadda matasan gari suka yi kukan kura suka kama wani limami saboda wai ana zargin sa da yin wa'azin da yake nuna goyon bayan 'yan ta'adda da kuma tunzura al'umma, wanda hakan ya sa matasa suka fasata suka kama limamin tare kuma da miƙa wa jami'an tsaro domin a ci gaba da gudanar da bincike. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni irin abubuwan da suke wakana, irin yadda ake ci gaba da gwabzawa ta kashi tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar ta Amurka. To amma mai sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon zuwa wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun dai samu wani gagarumin nasarori a wani ba ta kashi da ya barke tsakaninsu da 'yan ta'adda a yankin na jihar ta Tilaberi. To sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji, daga ɓangaren jami'an tsaro dai an samu asarar rayuka, inda muke roƙon Allahu Ta'ala ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a gefen jami'an tsaro. Sai dai kuma a gefen 'yan ta'addan, sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun dai samu nasarar kashe tarin jami'an tsaron 'yan tada ƙayan baya masu kirarin jihadi, domin kun san su ma suna ji da kansu ne, domin su ma suna ganin cewa fa kamar su ma jami'an tsaro ne. Sojojin ƙasar ta Nijar sun samu nasarar kashe da dama daga cikinsu a yankin na Tilaberi, inda 'yan ta'adda da dama ne dai suka bakunci lahira, tare kuma da samun nasarar kwato wasu muggan makamai daga hannun 'yan tada ƙayan bayan. Haka zalika dai kuma a yankin na jihar ta Tilaberi, inda dai sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka ci gaba da gwabzawa, inda dai sai dai kuma a wannan ɓangaren mun samu rahoton cewa jami'in tsaron Nijar mai ƙwazo, wato Lieutenant Zubairu Abdu Hassani, shine dai wanda ya kwanta dama a yayin wani harin da 'yan ta'adda suka kai a ranar Juma'a a garin Tera da ke cikin jihar ta Tilaberi, inda sojojin suka samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya da dama daga cikinsu. To sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji dai sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun samu asarar babban lieutenant wanda ya kasance mai ƙwazo, wanda yake ci gaba da gudanar da aikinsa da gaskiya da riƙon amana, wato Lieutenant Zabairu Abdu Hassani, wanda ya mutu a ranar Juma'a a yankin garin na Tera. Muna roƙon da Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansa, kuma sannan muna roƙon da Allah ya gafarta masa. Tabbas Lieutenant ba ƙaramin ƙwazo ya nuna ba, ya ba da ransa ne domin kare ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Shi yasa dai muke roƙon masu sauraron mu a daidai wannan lokaci da ku yi masa addu'ar samun rahamar Ubangiji, tare kuma da sauran zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da su ma suka rasa rayukansu a baya. Sannan kuma har ila yau dai sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar fa suna ci gaba ne da gudanar da aikin ceton ƙasa, inda suke ci gaba da samun nasarori a gurare daban-daban. Sannan haka zalika dai 'yan sandan Nijar sun kama tarin bindigogi da kuma ƙwayoyi a can yankin Ɗan Isa. Bindigogi da harsasai da kuma ƙwayoyi masu yawa ne 'yan sandan Nijar suka kama a garin Ɗan Isa da ke kusa da iyakokin jihohin Katsina da kuma Zamfara da ke can a ƙasar ta Najeriya. An kama mutane uku, ciki har da wani dillalin makamai da ba a jima da sakowa daga gidan yari ba, kuma waɗannan makamai ana shigar da su ne zuwa ga ɓarayin shanu da masu garkuwa da mutane domin ci gaba da haddasa fitina tare kuma da kashe mutanen da ba su ba su gani ba a ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar, wanda tabbas wayannan 'yan sanda da suka samu nasarar kama wayannan tarin makamai da alburusai da kuma kayan miyagun ƙwayoyi a yankin Ɗan Isa da ke iyakokin jihar Katsina da ke can iyakar ƙasar ta Nijar da Najeriya, wannan ba ƙaramin abin a jinjina ba ne, domin tabbas 'yan sandan Nijar sun nuna cewa eh, tabbas fa da gaske suke yi wurin samun wannan nasarori, domin suna aikin su ne domin tsare ƙasar tasu ta Nijar, sannan kuma suna ƙara sanya ido akan abubuwan da ke wakana akan iyakokin ƙasar ta Najeriya, saboda sun san ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankin arewaci, yana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro na masu garkuwa da mutane. Kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Umaru.
Ya yi bayani abin da suka kama lokacin da yake gabatar da su ga magabatan jihar ta Maraɗi, inda tabbas al'umma da dama ne suka nuna farin cikinsu da kuma jin daɗi a bisa wannan gagarumin nasara da aka samu a cikin ƙasa ta Jamhuriyar Nijar gurin kama waɗannan masu aikata miyagun laifuffuka. Sannan kuma kazalika dai, idan muka ƙara komawa duk dai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda al'ummar garin Subdu da ke Nijar suka kama limamin da ake zargi da goyon bayan 'yan ta'adda. Rahotanni daga Jamhuriyar Nijar sun ce al'ummar yankin Subdu sun kama wani limami da ake zargi da yin wa'azi mai nuna goyon baya ga ƙungiyar 'yan ta'adda. Daga bisani sun ɗaure shi tare da miƙa shi ga jami'an tsaron Nijar domin ci gaba da bincike. Sai dai kuma tabbas al'amarin da ya janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda al'umma da dama kowa ke bayyana irin nashi ra'ayoyin, inda wasu ke ganin cewa kamata a zurfafa kwakwaran bincike a gano matuƙar idan wannan malami na yankin Subdu yana da alaƙa da 'yan ta'adda, to kamata a yanke masa hukunci mai tsauri yadda hakan zai zama izina. Inda kuma wasu ke ganin cewa fa kada fa 'yan gari sun aikata kuskure ya zamto malamin ba wai yana goyon bayan 'yan ta'adda ba ne kuma suka kama shi. Sai dai wasu na jaddada cewa duk wani zargi ya kamata a bincike shi cikin adalci tare da baiwa waɗanda ake zargi damar kare kansa kamar yadda doka ta ƙasa ta tanadar, domin bai kamata a ce a tsaya a iya zargi ba ne kuma sannan a je a taɓo waɗanda ya zamto ba su da laifi. To a halin da ake ciki dai, 'yan ƙasa sun zuba ido su ga wani irin hukunci da kuma wani irin matakai gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za ta ɗauka akan wannan malami da ake zargin yana wa'azi wanda yake nuna kamar yana nuna goyon bayan 'yan ta'adda tare kuma da ƙara tunzura matasa, wanda hakan ya sa matasan wannan yanki na Subdu suka fusata suka kama malamin tare da ɗaure shi da kuma miƙa shi ga jami'an tsaro. Sai dai kuma an ƙara jinjira matasan akan cewa tabbas sun yi kyan kai da ba su ɗauki doka a hannunsu gurin ladabtar da malamin ko kuma illata shi ba, da iya kawai ɗaure suka yi tare kuma da miƙa shi ga jami'an tsaro, wanda hakan ke ƙara nuni akan cewa tabbas sojojin Nijar da al'ummar ƙasar ta Nijar kansu a haɗe yake. Sojoji suna ba da gudumawa, sannan al'umma ma suna ba da gudumawa ta yadda za a kawo ƙarshen azalumai. Shi yasa 'yan ta'adda zai yi wuya su iya samun nasara a Nijar, saboda kan 'yan Nijar a haɗe yake da sojoji, kansu ba a rabe yake ba, wanda hakan ke ci gaba da ƙara sanya farin ciki sosai, wanda hakan ke ƙara nuna farin ciki sosai a irin yadda kawunansu yake a haɗe. Sannan kuma a halin da ake ciki dai, sojojin ƙasar Amurka da dama ne da suka jikkata bayan wasu harare da Iran ta kai musu. Rahotanni sun bayyana cewa wasu hararen da Iran ta kai kan sansanin sojojin Amurka a Jordan sun jikkata sojojin Amurka da dama a cikin wannan makon. Wannan rahoto ya nuna cewa an kai har-hare ne kan akalla sansanonin sojoji biyu da ke Jordan, inda aka tabbatar da jikkatar wasu jami'an sojin Amurka bayan an kai wa cibiyoyin nasu wasu munanan hare-hare. Gidan jaridar Al Jazeera kamar yadda ta wallafa cewa har yanzu ba a bayyana adadin waɗanda suka jikkata ko irin raunukan da suka samu ba, yayin da Amurka da Jordan suka tabbatar da cewa babu wanda ya mutu sakamakon waɗannan har-hare. Rahotanni sun nuna cewa adadin sojojin Amurka da suka mutu tun bayan fara yaƙin da Iran ya kai sun kai kusan sama da sojoji mutum 14 bayan rasuwar wani matukin jirgin ruwan yaƙi na rundunar ruwa da ya hatsari a farkon watan nan. Rahoton The Hill ta wallafa ya bayyana cewa fiye da sojojin Amurka sama da mutum 400 ne suka samu munanan raunuka tun bayan barkewar wannan rikicin Amurka da Iran. Iran ta ƙara kai hararen jiragen yaƙi marasa matuƙa da makamai masu linzami kan ƙasashen da ke kawance da Amurka a yankin tekun Fasha, bayan da Washington ta ci gaba da kai hare-hare kan wuraren sojin Iran na kwanaki da dama a jere. Yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran da Amurka sun cimma da suka cimma a watan da ya gabata na ci gaba da fuskantar barazana, yana kwan gaba kwan baya bayan tattaunawar zaman lafiya da gaza samun ci gaba. Amurka ta zargi Iran da kai harare kan jiragen kasuwanci a mashigar Hormuz, yayin da ita kuma Iran ta ci gaba da mayar da martani ta hanyar kai harare kan ƙawayen Amurka da suka hada da Jordan, Qatar, Bahrain da kuma Kuwait. Mai ba jagoran kolin Iran Mustapha Khamenei shawara kan harkokin soji, Mohsen Rezaei, ya yi gargaɗin cewa Iran za ta ƙaddamar da babban farmaki idan gwamnatin Shugaba Donald Trump ta ci gaba da kai hararen makamai masu linzami a kansu. A ranar Juma'a ma Amurka ta sake kai wani sabon farmaki kan Iran karo na bakwai a jere, inda jami'an Amurka suka ce manufar hare-haren ita ce rage ƙarfin sojin Tehran. Sai dai kuma tun daga wannan lokacin ƙasar Iran tana ci gaba ne da kai wasu munanan hare-hare kai tsaye akan sansanin sojojin Amurka da ke a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ma a yankin tekun Fasha, inda Iran take ci gaba da ƙara kai wasu munanan hare-hare a kan sansanin sojojin nata da suke a wannan yankuna. Sannan kuma kazalika dai, a halin da ake ciki fa, gwamnatin Amurka ta sanar da wata sabuwar doka da ta kawo ƙarshen tsarin da ke baiwa ɗaliban ƙasashen waje, baƙi da 'yan jarida damar zama a ƙasar ba tare da ƙayyade lokaci ba. Ma'aikatan tsaron cikin gida ta Amurka DHS ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis 16 ga watan Yulin shekara ta 2026. Jaridar Washington Post ta kawo rahoton matakin da ma'aikatar ta ɗauka a ranar Alhamis 17 ga watan Yuli, inda ta soke tsarin da ake kira Duration of Status, wanda ke baiwa masu bizar F, J da I damar ci gaba da zama a Amurka muddin suna cika sharuɗan karatu ko shirinsu ba tare da ana sake tantance su akai-akai ba. A cewar DHS, an ɗauki wannan mataki ne domin dawo da mutuncin tsarin shige da fice na Amurka, daƙile amfani da biza ta hanyar da bata dace ba, da kuma ƙarfafa tsaron ƙasa ta hanyar ci gaba da tantance masu zama a ƙasar. Ma'aikatar ta ƙara da cewa sabon tsarin ya daidaita manufar bizar ɗalibai da sauran nau'o'in bizar baƙi waɗanda tuni suke da ƙayyadadden lokacin zama. Sai dai kuma ana ganin cewa fa tabbas wannan al'amura fa za ta iya kawo cece-kuce, inda wasu na ganin cewa to dama can dole ne sai mutane sun je ƙasar ta Amurka sun zauna. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa, shi yasa dai kuma masu sauraro muke so da mu ji irin naku.